Now, do you confirm that on the 31st of January 2019, you were within the Ayawaso West Wuogon constituency?
Ran 31st January 2019, commission yana so ya gane ko dai wannan lokacin nan ko wannan ranan nan kana Ayawaso West Wuogon constituency nan.
Abin da ya faru nan?
Na'am.
Eh, na zo wuri.
Yes, my lord, I went there.
Mr. Yaro, are you able to tell the commission when exactly you arrived within the constituency?
Ka gwada lokaci da ka ke Ayawaso West Wuogon nan.
Yes, arrived, yes. Na kai wurin na around 7:30 to 8.
I arrived at the place around 7:30 To 8 a.m.
to 8.
And are you also able to tell the commission what your mission was in the constituency?
Kuma ka gaya ma commission ga dalilin zuwa West Wuogon nan?
Eh.
Yes, my lord.
What was the reason for being in the constituency at 7 in the morning?
Ka gaya ma commission nan dalili ko abinda ya kai ka wurin nan.
Eh, abinda ya kai ni wurin nan, election nan da da yi, na zo in bai kudu.
I actually went there because of the election.
Na zo wurin na zo da ni aspirants na aikin da da yi as a
I came there to assist the parliamentary candidate of wani party?
NDC.
Of the NDC party.
As a observer.
As an observer.
So lokacin da na kai wurin nan, within few minutes, bai jima ba.
When I arrived, some few minutes,
shi na ga waɗansu suna zuwa ta direction mu. Don da na kai wurin, na ga mutanen NDC, amma ban san su ba, a mutanen NDC.
When I arrived there, I saw a lot of people, by the way, NDC people.
Na kai wurin within
They were NDC people. That's what they said.
Amma ban san su ba.
But I cannot identify them.
Isa.
Let's take it again.
That when I arrived, I met people there, but they were NDC, but I cannot identify them.
So ina wurin muna sayi, some few minutes, shi na ga muka ga kamar ga waɗansu suna zuwa towards direction.
I also joined them. Not quite long, not quite, some few minutes later, I saw some group of people advancing towards where I was standing.
Shi suka ce mana wai me muke yi nan ga, amma mu bar nan ga.
Then they asked the question, "What are we doing here? We should leave the place."
Shi wai suka ce musu no, ba wurin election nan muke ba, amma muna wurin gidan aspirants mu nan ne, shi sa ba right ya mu bar wuri.
Some people answered that we are not at the polling station, but rather we are at the parliamentary candidate's house. So why should they ask us to leave the place?
Yasa kafin mu duba ya zama kuwa-kuwa.
Suddenly there was kind of an argument that ensued between us and the people.
Shi mutanen nan suka bi mutanen mu wayansu suna bugun su, su komo su bi nan ga suna buga waɗansu, amma ni ina ta wurin kofan shi aspirants nan.
At that moment, The people started chasing some of our people, beating them up. But at that time, I was standing in front of the parliamentary candidate's house.
Shi suka komo towards ta kofan aspirants nan.
Mutane nan ko dai?
Su wanda suka sa camo kamar sojoji ne.
The people who came and met us, they were dressed in camo. They started chasing our people towards the candidate's house, in front of the candidate's house.
Amma na ga suna magana da waɗansu mutane NDC, amma ban san abin da suke faɗiwa ba.
I heard them and that they were having conversation with some. In actual fact, I didn't know what they were discussing.
Gaba ɗaya na da mu ji na bindiga na tashi sama ne.
Suddenly, what I heard was gunshots in the air.
Suna buga wani shooting
They were shooting warning shots.
Isa shi mutanenmu suna gudu suna zuwa baya.
And our people were running backwards towards.
Kamar suna gudu for life su.
They were all running for their dear lives.
Gaba ɗaya na wadan ji na sun fara buga straight bullets.
Suddenly, what I saw was that they were shooting straight bullets.
Shi sa muna gudu.
Straight bullets nan daga bisan ku ne ko dai suna don buga dai straight bullet nan ka?
Suna buga straight bullets kanmu.
They were shooting straight bullets towards us.
Yes. Suna bugawa, kana jin karan bindiga na tashi.
I was just hearing gunshots.
So sa ina gudu for life na.
There I also started running for my dear life.
Kafin duba na ina kasa.
Before I realized, I was on the ground.
Na tashi shi in faɗi.
When I wake up, I fall.
Na tashi shi in faɗi.
Several times I wake up, I fall.
Na tashi shi in faɗi.
When I wake up, I'll fall.
Na tashi shi in faɗi.
When I wake up, I'll fall.
Sai na duba kafana, cikin kafana yana yawo hakan ga.
What I saw was that my leg was hanging.
Shi sa ina kuwa for help.
There I was crying and shouting for help.
Shi aka zo aka ɗauke ni.
There some Good Samaritans came and picked me up.
Shi aka sa ni bayan pickup.
Good Samaritans, after picking me, they placed me in a pickup.
Muna cikin pickup na, ana neman direban nan, ba ga direba ba.
After putting us in the pickup, they were looking for the pickup driver. He was nowhere to be found.
So ina kuwa ne because jini na na flow, yana flow.
At that moment, you can see that my blood was flowing and I was shouting, crying.
From wuri ban sani ba ko an sake lorry ko ba sake lorry ba. Before dan gani ina a sunan hospital na Legon Hospital.
At that moment, I didn't know what happened, whether they changed a pickup for us or it was the same pickup, I can't tell. Before I realized, I found myself at the Legon Hospital.